إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na Masailul Jahiliya, za mu tashi darasi na shida. Yau muna 20 ga watan Rajab, hijira 1447. Yau muna 9 ga watan 1, 2026. Mun tsaya akan matsala ta 11, alhadiya al'asharat. Matsala ta 11, alistidlalu bil qiyasil fasidi, kafa hujja da ƙiyasi ɓatacce. Ƙiyasi ɓatacce shine ka auna wasu abubuwa guda biyu mabambanta kuma kai musu hukunci iri ɗaya. Da auna abubuwa masu kama da juna a ba su hukunci iri ɗaya shine ƙiyasi mai kyau. Amma auna abin da ba su kama da juna ba kuma a ba su hukunci iri ɗaya, to wannan ƙiyasi ne fasidi. Shi yasa ƙiyasi yana da rukunai huɗu: akwai al'aslu, akwai alfar'u, akwai alhukumu, akwai al'illatu. Misali, tsakanin giya wacce ita nassi ya haramta da kuma koken wanda ba kama sunanta ba. Me dalilin da yasa aka haramta giya? Saboda tana sa maye, tana sa tambele, tana sa marisa, tana sa buguwa. Sai aka samu irin wannan abin a cikin koken. Kaga kenan koken ta zama haramun saboda an samu abin da aka haramta giya ita ma tana da shi, shine bugawa da tambele da marisa da gusar da hankali, mutum ya rashin mutunci. To kaga sai ya zama giya ita ce asali, koken ita ce reshe. Hukunci shine haramci, illa shine bugarwa. Kaga kiyasi ya cika sharaɗinsa. Amma lalataccen kiyasi wanda ya fara shi shine shedan. Yace ana khairun minhu. Ya kalli annabi Adam, an yi shi da ƙasa, ya kalli kansa, an yi shi da wuta, sai ya ce ya fi Adam. Me hujjarka? Ana khairun minhu, khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Shi a lissafin shedan, alaihi la'anatullah wal mala'ikatu wan nasu ajma'in, shi a lissafin sa yana ga cewa ai wuta ta fi ƙasa. Ibnul Qayyim ya masa raddi ta kusan fuska 11. Ya wa shedan raddi, ya ce ƙasa ta fi wuta, ita wuta ƙonawa take yi, lalatawa take yi. Kafin ka ga amfanin wuta 10 sai ka ga illarta 15. Ita ku ƙasa mai illarta? A shuka ta fitar, ta fitar da hatsi, ta fitar da gero, ta fitar da dawa, ta fitar da fetur, ta fitar da gas, ta fitar da gwal, ta fitar da abin azurfa, ta fitar da kuza, a yi gini da ita, a yi noma da ita, a yi kaza da ita. Abubuwan ƙasa ba zai ƙaru ba. Yes, wuta tana ba da haske, ana dafa abinci, ana kaza, ana kaza, amma kuma in aka tashi gobara take ƙone gari, kuma da an taɓa ta an shiga musifa. To kun ga wannan yasa shedan ya mummunan kiyasi. To su kiyasin da kafirai suke yi kafin zuwa musulunci har yanzu ana yin sa. Shi sa ya ce sun ce in antum illa basharun mithluna. Da wannan hujja ne da zai sa ba za a ba annabi ba. Wai ku annabawa fa mutane ne kamar mu. Wai tunda mutane ne kamar su ba za su gaya musu Allah ya ce su yadda ba. To wa suke so a turo? Mala'ika. Allah ya ce na turo mala'ika za ku iya koyi da shi? In aka turo mala'ika baya ci, baya sha, baya aure, baya gajiya, aka ce yi koyi da shi, ikitadi bihi.
Kai kana ci, shi baya ci. Kai kana sha, shi baya sha. Kai kana aure, shi baya aure. Kai kana gajiya, shi baya gajiya. Kai kana bacci, shi baya bacci. Kuma shine annabinka da shi zaka yi koyi. Walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzaru. Law qalu laula unzila alaihi malak. Wa ina ma mala'ika aka aiko, amma za a aiko mana mutum irin mu. To dan mutum an turo mutum ba akwai wanda ya fi a cikin mutane, akwai ɗaya ya fi miliyan ba. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Da haka Allah ta'ala ce rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi ala hujjatun ba'da rusul. Manzanni ne masu daraja, masu kima, masu girma a cikin mutane suke, amma Allah ya fifita sun fi kowa daraja. Kuma a cikin su biyar sun fi daraja, a cikin su biyu sun fi daraja, a cikin su ɗaya ya fi daraja. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan kiyasin ba karɓaɓɓe ba ne. Wani zai kafa hujja ne da shekaru. In kai masa wa'azi zai ce yaro ne fa, shikenan yaro ba zai babba wa'azi ba. Ko a ce mace ce fa, mace ba za ta yi namiji wa'azi ba. Ko a ce talaka ne, to talaka ba zai wa mai kuɗi wa'azi ba. Ko a ce almajiri ne, almajiri ba zai gaya malami gaskiya ba. Ko a ce ba ɗan gari ba ne, to ɗan gari ba zai gaya wa ɗan gari, wanda ba ɗan gari ba zai gaya ɗan gari gaskiya ba. Ko a ce ba ɗan ƙungiyar mu ba ne, shikenan gaskiya iya ƙungiyar ka ta tsaya. Wanda ya faɗi gaskiya ko ka tabbatar gaskiya cikin baya ƙungiyar ka sai ka ƙi karɓa. Ko ka tabbatar gaskiya ce amma wanda ya faɗa ba ɗariƙa kuɗi ba sai ka ƙi karɓa. Ita gaskiya ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da ƙungiya, ba ta da ɗariƙa. Ta Allah ce kawai, inda ka gaskiya ka karɓe ta kawai. Saboda haka kafa hujja cewa ba za a bi mutum, da suka ga wannan hujja ba ta yi ba sai suka ce lola nuzila hazal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wai a ba mu dama mu zaɓi annabin. Su suna ga addini ma sai an bar dimokuraɗiyya, sai an tsaya takara a ce dan ga takara dan ga mai takara annabi, ga mai takara annabi, a zo a jefa ƙuri'a. Allah ce ban yadda ba, ni kawai ni zan zaɓa. Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓa a cikin mutane manzanni, a cikin mala'iku ma ya zaɓi manzanni. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Allah ce ni nake halitta kuma ni nake zaɓi. Sai ya fifita wani gari akan wani gari. Duk garuruwa ne, amma Makka da Madina ka haɗa ta da ko ina? Duk ɗakuna ne, amma ka haɗa ɗakin Allah da wani ɗaki. To saboda haka a ƙasa ma Allah fifita wasu ƙasar tafi wata ƙasar. Wani mutumin ya fi wani mutum. Wani dutse yanzu da gwal da waye da duk dutsuna da duk ƙarafa ne, amma ka haɗa gwal da ƙarfe? Ko ka haɗa diamond da dutse? Dukkansu duwatsu ne, amma wancan dutse ya fi tsada. Wancan ƙarfen ya fi wancan ƙarfen tsada. Duk mutane ne, amma wancan mutumin ya fi daraja. Haka Allah ta'ala yake fifita wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Shine malai ya ce wannan ba hujja bace kace ba zan bi shi ba saboda mutum ne, ko ba zan bi shi ba saboda yaro ne, ko saboda tsoho ne, ko saboda mace ce, ko saboda almajiri ne, ko saboda talaka ne, ko saboda ba shi da shi, ko ba dan gari ba ne, ko baƙo ne, ko ba kabilan mu ɗaya ba, ko ba yaran mu ɗaya ba, ko ba jinsin mu ɗaya ba, ko ba arzikin mu ɗaya ba, ko ba gidan mu ɗaya ba, ko ba ɗariƙan mu ɗaya ba, ko ba ƙungiyar mu ɗaya ba. Duk ba hujja bace wannan. Kawai kaga gaskiya ka ɗauka. Khuzul haqqa la yadurruka min ayyi wa'in kharaj. Fanzur ila zatil qawli la min qa'il wal haqqu maqbul walau min jahil. Ka faɗi me, ka kalli me aka faɗa ba wa ya faɗa ba. Idan abin da aka faɗa daidai ne, ka ce wannan daidai ne. Ku duba irin abin da Yahudu suka wa Allah, ka duba abin da suka yi wa Allah, amma da Allah ya tashi musu hukunci sai da ya faɗi ya ce wa minhum man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. A cikin Yahudu, duk da Allah ya la'ance su ya tsine musu a harshen Annabi Dawud da Annabi Isa ɗan Maryam, amma Allah ta'ala ya ce a cikinsu akwai masu amana da za ka ba shi malala gashin tinkiya zai dawo maka da ita. Ba Yahude ne, amma kuka yi mu'amala da shi ya karɓi kuɗinka malala gashin tinkiya, kin tsarin ba iyaka, zai dawo maka da shi, yu'addihi ilaika. Wa minhum, amma a cikinsu akwai wanda in ka yadda kwabo ya haɗa ka da shi, dinari ɗaya haɗa ka da shi, naira ɗaya ta haɗa ka da shi, dala ɗaya ta haɗa ka, riyal ɗaya haɗa ka da shi, to ba zai da illa ma dumta alaihi qa'ima, sai kun tafi kotu. Kaga da Allah sai ya ce dukkan su mutanen me, amma sai Allah ya ware ya ce akwai masu amana, akwai marasa amana. Duk da ba mutanen arziki ba ne, amma da yake suna da abin da za a faɗa sai da Allah ya faɗa. Ya za ka ga wasu Yahudawan a mu'amalar kuɗi ba sa cuta, saboda suna son ka dawo gobe.
Za su baka mai quality, mai inganci, mai kyau, su cika ma alkawari, su riƙe maka amana, su yi maka mai quality, su yi maka mai inganci. Akalla ka ce nasu yafi kyau, kuma ka ce nasu yafi quality, ka zama customer su, ka zama mai musu tallama baka sani ba. To shine Allah ta'ala ya ce to wannan shine athaniyata asharata inkarul qiyas sahih. Inkari kuma na qiyasi ingantacce. Sun yi kafa hujja da qiyasi mara inganci, amma an kawo musu qiyasi mai inganci sai su ki karɓa. Wal jami'u li haza, wanda ya hada da wannan, wa ma qablahu, da abin da ya gabace shi. Me ya fa jawo wannan? Adam fahimul jami'i wal fariqi. Abin da ya jawo musu rashin sanin abin da yake hada abu da abin da yake raba abu. Dole ka san gaskiya da kamatta, ƙarya da kamatta, ƙarya da ‘'ya'yanta da jikokinta da shaƙiƙanta da li'abbanta da shaƙiƙanta da al'ummanta, duk sunansa ƙarya. Gaskiya da ‘'ya'yanta da jikokinta da shaƙiƙanta da li'abbanta da al'ummanta gaskiya ce. Gaskiya da duk abin da ke jikin gaskiya gaskiya ne. Ƙarya da duk abin da ke jikin ƙarya ƙarya ne. Abin da ya kama da ƙarya ƙarya ne, abin da ya kama da gaskiya gaskiya ne. Shine ƙiyasi ingantacce. A ƙiyasta abu da asalinsa da mai kama da shi ta kowace fuska, su yi kama ta kowace fuska. In an ce azaidu kal asad, sai a ce fi shaja'ati. Wa zaidu kal bahar, sai a ce fil ƙarami. Yayi kama da teku, sai a ce a wurin kyauta. Yayi kama da zaki, sai a ce a wajen jarumta. An ɗauko almushabbahu da almushabbahu bihi da adatu tashbih da wajhu shabahi. Wane yayi kama da wane a ina? Sai a ce a tsawo, ko a fari, ko a baki, ko a hali, ko a kaza. Sai an samu fuskar da suka yi kama. Shine asalin kiyasi, shine asalin tashbihi. Saboda haka su ba su da ma'aunin da za su gane gaskiya da shaƙiƙanta, balle su gane ƙarya da li'abbanta. To da haka sai su cakuɗa ƙarya da gaskiya da gangan. Yuminuna bil batili wa yakfuruna billah. Su imani da ƙarya. Allah ya ce la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan aya ta tabbatar da abu ɗaya, ta kore abu ɗaya. Ta tabbatar da tauhidin kaɗai ta Allah da bauta, kuma ta kore shirka. To sai suka yadda da shirkan kuma suke faɗa da tauhidi. Sun akasta me? La ilaha illallah. Su suna yin shirka, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya zo musu da tauhidi. Tunda sun ce suna Allah ne, me ya kamata su yi? Su karɓi tauhidi, su watsar da shirka. Sai suka ci gaba da yin shirkar, da kare shirkar, da yaɗa shirkar, kuma suka ci gaba da faɗa da mai tauhidin, da mai yaɗa tauhidin, da mai kare tauhidin. Da haka lokacin da aka fito Badar, ga mutum 313 suna kare tauhidi, ga mutum 1000 suna kare shirka. Kana ga Allah zai ba mutum 1000 da suke kare shirka nasara akan mutum 313 da suke kare tauhidi? Allah ba zai ba su nasara ba. Tauhidi ne irin jayi shirka. Manufar da ta sa aka fito din don su kare la ilaha illallah, su kuma manufarsu su ruguje la ilaha illallah. Shi yasa Annabi alaihi salatu ya daga ya ce, ya Allah, in an kashe wannan ba mai bauta ma a bayan ƙasa. In ka bari aka kashe waɗannan sahabban 313, su ne za su je su yaɗa musulunci, kowa ma daina musulunci. To yaƙin farko an fara karya musulunci. Kaga daga nan wani zuciyarsa za ta karye. Ce Allah ka ba su, yana addu'a har mayafin jikinsa yana faɗuwa. Abubakar yana cewa ya ishe ka haka ya Rasulullah, ya ishe ka haka, Allah ya ji abin da ka faɗa, ya ji addu'ar. Shi ya fi Abubakar sanin Allah ai. Wannan nacin shi Allah yake so, wannan dagewar shi Allah yake so, wannan kwaɗayin shi fa Allah abin da yake so ku nuna ku ba kowa ba ne, shi ne kowa, shi ne komai. So sai nuna muku kowa da komai shi ya isa. Abin da Allah yake so kenan. Kaka kuskura ka nuna Allah kai wani ne, ka nuna kai ba kowa ba ne, ka kankan da kanka, kulakantar da ka zubar da kanka, amma a gaban Allah. To Allah sai ya nuna maka ya isa. Amma in ka fara ji na yi ibada, ni wane ne, ko ni dan wane ne, ko ni dan ƙungiya, ko dan gari wane ne, ko mun isa, Allah ba a nuna masa wani, sai ya ruguje ka, kowa ya kai. Ko kaka kaɗan jona ba a ranka, Allah sai ya goge shi. Wa yawma hunainin id a'jabatkum kasaratukum. Ne Allah ya ce falam tuguni ankum shay'a. Allah ya ce a ranar Hunaini ba ku yi nasara ba. Kun sa abin da ya faru? Id a'jabatkum kasaratukum, yawan ku ne ya burge ku. To da can sahabbai duk sanda suka fito yaƙi, sai ka tarar a Uhudu sahabbai su ne 300, 700 kai, kafirai 3,000. A Badar su 300 da 'yan kai, su kuma su 1,000. Kaga a kowanne an fi musulmi yawa. Nan an ninka su sau uku, nan ma an ninka su sau uku. Amma da aka zo yaƙin Hunaini, musulmin sun ninka kafiran su kusan 10. Kamar musulmi sun zo 10,000, to su kafir musu 2,000 ba. Ya ce a yau ai ko da ba ma sai an yi wata addu'a mai yau ai waɗannan gama za mu da su. Allah ya ce tab, Allah sai an goge muku, sai an ƙara muku tarbiyya. Iz a'jabarkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Duk yawan nan da ya baku mamaki, Allah ya ce bata tsinana muku komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat. Ƙasan nan duk da faɗinta sai da ta yi muku kunci. Thumma wallaitum mudbirina. Sannan ku karanta da gudu. Suka ban manzo Allah shi kadai a tsaye. Shi kadai a tsaye yana a nan nabiyyu la kadhib annabi na Abdul Muttalib. Wai saboda kan ma a ga ko ya gudu ko ya ɓuya, a'a, sai ki gaya wa duniya ni ne bagani nan, ni ne Muhammadu dan Abdullahi, ni ne jikan Abdul Muttalib, ko ba da ƙarya nake ba. Sai da ya ce wa wani sahabi, kwalla musu kira ka ce su dawo. To kwaranta da gudu, wani ya ga wani, sai aka ce ku dawo, annabi yana kiran ku, sai birki. Dama an shugaba bai tafi ba, ba wanda za kuma ina za ka? Annabi yana guri, kai ka koma gida, to me za ka yi? Annabi sallallahu yana filin daga, kai ka koma gida? Ai sai suka ja birki. Dama jarabawa ce, dama gwaji ne daga Allah ya cire musu wannan yawan da suka ji. Sai suka ja birki, sai suka dawo, sai nasara. Yanzu an dawo da cewa fa an san ashe ba yawa ba ne, ƙarfin Allah ne. Walam tuguna ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu ma rahabat thumma wallaytum thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasul. Sai kuma Allah ya kawo nutsuwa, sai kuma aka yi nasara. So da shi ma shugaban nasu na Hunainin caye, to yau fa na san bana so ku gudu. Aka ce me ke hana mutum gudu in ba imani ba? Ya ce a fito da dukiyarsa, a fito da 'ya'yansa, a fito da matarsa. In ka gudu ina za ka? Duk kuɗaɗen suka fito da su filin daga, duk matan suka fito da filin daga, duk awakinsu da shanunsu da raƙumansu duk sun fito da su filin daga. Yace an yi haka duk wanda ya gudu ya koma gida zai tarar babu komai. To ko dan ka tsara matarka tana filin daga, 'ya'yanka suna filin daga, dukiyarka tana filin daga, shanunka da awakinka da tumakinka da raƙumanka suna filin daga, in ka gudu wurin wa za ka? To ai wannan muguwar dabara da ya musu kenan, shi yasa da aka yi nasara aka kore su aka samu ganima mai yawa. Dole mutum yana ganin matar zai tsallake, yana ganin ɗan zai tsallake, yana ganin shanun da awakin da tumakin zai tsallake, ranta da gudu. Sai ga nasara ta zo. Abinda Allah yake so kenan. الثالثة عشرة الغلو في العلماء والصالحين. Daga cikin mummunan ɗabi'u na zamanin jahiliya, wuce gona da iri a cikin harkar malamai da nagartattun bayi. Shi malami in ya riƙa ya riƙa ya zama riƙaƙƙen malami, to fa abin da ake lura da shi shine abin da yake faɗa ba shi ba. Hujjarsa za ku dinga karɓa, in ya kuskure ku aje masa, in ya ganganci ku aje masa, in ya yi mantuwa ku gyara masa. Amma kada a ce ai shi duk abin da ya faɗa daidai ne. Babu wannan. Kai haka ka bashi isma, ka mai da shi ma'asumi. Aqidar sunna ko ba ma'asumi sai manzon Allah. Abubakar da Umar da Usman da Ali duk ba ma'asumai ba ne, manyan sabai ne masu daraja. Amma isma a ce da aikinka da maganarka da ƙudurinka da dariyarka da kukanka da tashinka da zamanka da fushinka da yardarka da komai kake yi daidai ne, ba wanda yake da wannan sitamfin sai manzon Allah. Kowa za a iya aunawa a karɓi na karɓa, a aje masa na ajewa. Saboda haka amma suna da guluwi wajen son malamai, wajen son salihai. Yanzu Amru bin abin nan, menene sunansa wancan wanda ya halaka wanda ya fara kawo musu gunki, Ibn al-Ay. Wannan mutumin kirki ne, yana yin abinci, yana kaza, yana kaza, yana abin kirki. Kawai da ya je Sham ya ga ana bautar gunki, sai ya ɗauko gunkin ya kawo ci a bauta masa, saboda ana sassa sai aka ci gaba da bautar gunki. Mutane Annabi Nuhu mutane ne malamai guda biyar suka mutu, sai aka yi gunkinan su aka ci gaba da bauta musu. Haka zaka ga yau da ƙungiyoyi da ɗariƙu da wane ne, duk ƙarshe sai ka ga malaman da suka kafa ɗariƙun da waɗanda suka kafa ƙungiyoyin, in tafiya ta tafiya sai ka ga mutane suna ga ai musu gyara ma laifi ne.
Ko a ce a cikin littafin su an tsinci wani abu na kuskure, laifi ne. Ta sun mai da su mai kenan? Ma'asumai. Kamata duk wani littafin da ba na Allah ba ka ɗauka cewa akwai daidai, akwai kuskure, sai dai wani ya fi wani yawa. Tun farko kuma ka sa wani itikadin a ranka, to za a iya samun kuskure tunda aikin mutum ne. To amma wani gani yake yi ba a musu gyara, da ka yi gyara ka zama abokin gaba. Ka ci anan ayin malam ya ɗan yi kuskure anan, ya ma yi me kace ma yi? Kaga ya mai da shi me? Ya mai da shi ma'asumi. In kuma ya mai da shi ma'asumi, ya zama annabi kenan. Da aka guluwi wajen bin mutane da guluwi wajen son mutane shi yake haifar da ɗirkaniya a cikin addini. Ya ahlal kitab la tagalu fi dinikum, ya kuma zuwa littafi, kada ku yi shishigi a cikin addininku. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kakku ce wa Allah ya ce sai gaskiya. Abinda Allah ya ce din shine gaskiya, shi za ku faɗa. Amma kada Allah ya ce ka ce bai ce ba, bai ce ba ka ce ya ce, ba abin da ba ƙarya da tafi wannan. Ga abinda Allah ya ce ka ce bai ce ba, kuma bai ce ba ka ce ya ce, ba abin da ya fi wannan hatsari. Ko lokacin da Allah ya wa malamai, ya ba su baiwa, ya ba su hikima, ya ba su basira, suka ƙirƙiro ilimin mustalahul hadith. Saboda in ka shahara duk ana son ka ko duk ana ƙin ka, to an dinga faɗan maganganu a ce ana jingina maka na ƙarya da na gaskiya. Sai mutane suka ga, malamai suka ga, tunda a zamanin Yahudu da Nasara suna rubuta littafi su ce Allah ya ce bai ce ba, wanda Allah ya ce kuma su ce bai ce ba, wanda bai ce ba su ce ya ce. Sai malamai suka ga to ya za mu kare maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani in yana son, saboda ya ga kowa yana son annabi, kowa yana bin annabi, kowa yana martaba annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ba shi da abin da zaka ki shi, ɗabi'unsa masu kyau, halayensa masu kyau, siffarsa mai kyau, kuma ya zo da addini mai kyau. To sai mutum yana son a bi shi sai ya ce manzo Allah ya ce ku bi ni. To ya zami ya mu bi shi? Sai mutum ya zo da wata ɗariƙa ko wata ƙungiya sai ya ce annabi ya ce a shiga. Ba dole a shiga ba, tunda ya ce ta annabi ce. Sai malamai suka ga ko kai wani mutum ko kasuwanci mutum zai in ya ga ba a siyan kadara sai ce manzo Allah ya ce wanda ya ci abin nan zai shiga aljanna, sai a siye shi nan take. To sai malamai suka ga in aka tafi a haka addini zai lalace. Sai Allah ya kimsa musu, suka yi amfani da ayan nan, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Da wannan aya aka kirkiri ilimin hadisi. Ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazanikal mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Imam Suyuti ya ce ilimin hadisi zu qawanina, dokoki ne, tuhadda aka yi mata iyaka, yudra biha, da ita ake sanin ahwalu matanin wa sanad, a gane matanin hadisi, a gane isnadinsa. Wa zanika, waɗannan biyun da isnadi da matani, maudu'u su ne maudu'in bincike a ilimin hadisi. Wal maqsudu, amfanin ilimin gaba ɗaya manufarsa, an yi urafal maqbulu wal mardudu, a gane wanne za a karɓa da hujjojin karɓa, wanne za a wurgar da hujjojin wurgarwa. Saboda haka shi yasa aka yi wannan. To an ƙirƙiri ilimin ne don ya ba wa hadisan manzon Allah na gaskiya kariya. Hatsarin shine, hatsarin idan manzon Allah bai ce ba kace ya ce, ba an shiga hatsari ba? Idan ya ce kuma kace bai ce ba, ba an shiga hatsari ba? Hatsari ne guda biyu. Hatsarin bai ce ba a ce ya ce, hatsarin ya ce a ce bai ce ba. To me zai tantance mana abin da ya ce da abin da bai ce ba? Fata bayyanu, bincike. A bincika, tunda Allah ya ce masu labarai za a iya samun fasikai su kawo labari, a tantance. Saboda haka sai aka kirkiro ilimin tantancewa. In ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a ina ya ce, yaushe ya ce, kai din wane ne? Ittisalu sanad, adalatul rawi, tammu dab, adamu shuzuz, adamul illa alqadiha. Sai a ta bincike. Kaka zamo kadhib, muttaham bil kadhib, fasik, mubtadi, al bid'a al mukaffira wal mufassiqa, majhul, jahalatu ayn aw jahalatu sifa, mubtadi, bid'a mukaffira aw mufassika. Sai a ta bincike, kai kaɗin nan da kace annabi ya ce, sai an ɗora ka a sikeli. Kai makaryaci ne? A jama'a duk da suka kewa ka sun taɓa jin kayi ƙarya ko sau ɗaya?
Idan kai ƙarya ɗaya, in ka ruwaito hadisi 1000 ya rushe. Muttaham bil kazib, ka yi wa wani ƙarya, ka auri yarsa kama ƙarya, ka yi kasuwanci ka yi ƙarya, sai kuma ka zo kana karantar da hadisi. To a wajen malamai waccan ƙaryar da kai ta a gefe ta sa tuhuma a cikin ta annabin ma. Sai a ce kai muttaham ne bil kazib, ana tuhumar ka da ƙarya, sai a ajiye ka a gefe. Kazib, muttaham bil kazib. Sai kuma ka zo mubtadi, kai dan bid'a ne, bid'a nan mukaffira ce ko mufassika, sai ka ruwaito wani hadisin da ke goyon bayan bid'arka. Dama ƙungiyar ka ce haka kake so, sai kuma kace annabi ya ce ai irin wannan abin da kai kake yi. Dole a tuhume ka, a wurgar da abin, saboda yana ƙarfafa wannan abin naka na son rai ko na son zuciya. Majahul ne kai, ba ma wanda ya san ka, jahalatu ainin au jahalatu sifa. Ha, an san ka amma ba a san halinka ba, ko kuma ba a san ka ba gaba ɗaya. To zaka ce annabi ya ce kai da ba a san ka ba? To za a ɗauke wannan ka tashi daga wanda ba a sani ba, shine akalla mutum biyu malamai su ruwaito daga su je su karatu a gurinka, akalla a san ka. Sai aka rasa ba wanda ya san ka, kuma ka ce annabi ya ce, ko ba a san kai waye ba. To za a karɓi magana sananne daga wurin wanda ba a sani ba? Aiki ne fa jajajir, ba wai wasa kawai Coca Cola ake sha ko Mirinda ko Fanta ko zobo ko kunu ko kosai ko waye kawai a ce annabi ya ce ba. Wasu sun ɗauka sai ka shiga zurfin abin. Ai kamar daga likita ya zo ya sa wuƙa ya yanka ka, ba haka kawai ba, sai da aka bai certificate. In ba aka baya, za ka shiga ɗaki ka ba mutum cikinka da wuƙa a hannunsa? Amma ya karɓi certificate, certificate aka bashi. Ya za ka yi ka hau jirgi, wani ya zo ya zauna, ya sa farar riga, ya sa nakatayin, ya ce jama'a za mu tashi sama, za mu ƙolola tafiya abin nan mita 1000 kaza, za kuma mu gudu mita kaza, za mu isa gari kaza, ku je ku yi baccinku. Me ya ja masa wannan certificate na ƙwarewa? Na'am? A to yanzu kai sai aka ce maka ga jirgi, sai aka ce maka shek wane da shek wane da shek wane ne za su tuka ku. Saboda ka yarda da shek wane malamin hadisi ne, wane malamin fiqihu ne, wane malamin sira ne, sai ka shiga jirgin. Yanzu wannan manyan malaman namu na Kano, ko aka sa masa na tayi, muka je airport muka tarar da su, a shek, a jama'a a kwantar da hankali, wannan malamin ba malamin hadisi ba ne, wannan ba malamin tafsiri, wannan malamin fiqh, to za su cilla da mu sama, Allah ya kiyaye. Dukkan ku ba ku shiga ba, ko ni ba zan shiga ba. Ba su da certificate din wannan. Wanda ka bashi cikin ka yanka ka, kwarewarsa ce ta jawo. Wanda ka hau sama ya tuka ka, ya filfila da kai sararin samaniya, har a zo ana ce maka tea or coffee. Kana fa sama ana tambayar ka, wata ta zo ce maka ja a kawo maka dan shayi ne ko a kawo maka kofi. Ga kuma ma an ka za ka yi bacci, ga dan bargo ka lulluɓa. Hankalinka ya kwanta, wani yana luluka da kai sararin samaniya saboda ka da ya kware. Ha a zo ana maka bayani, to jama'a an abu ya rikice fa, ga wasu kofofi nan, ga wasu kofofi nan, ƙarƙashin ka akwai wata yar jaka, ka zaro ta, ka busa mata iska, ka sa a jikinka, ka fita ta can, ka tafi ina. Ai na taba kira wani, ce kai matso matso, zo zo zo, na ce kai a fita je ina? Ya ce malam doka ce ta tuƙin jirgi, mu haka muke faɗa. Amma kai yanzu ana sararin samaniyan, abu ya kubuce mutum ya fita. Ba ƙara maka zauna daga ciki ba ka gani ko Allah zai kawo wata mu'jiza ta karama, amma ka fice. Saboda haka arabi'ata ashar anna kullama taqaddama mabniyun ala qa'idatin. Mala ce duk abin da ya gabata ɗin nan an gina shi ne akan wata ƙa'ida, wa hiya an-nafy wal isbat, kore wani abu da tabbata. Shi ne addinin gaba ɗayansa, yarda da wani abu ne da ƙin yarda da wani abu, yin wani abu da rashin yin wani abu, jema wani abu da rashin jema wani abu, shine addini. Dokokin addini in kun yarda na korewa ne da na tabbatarwa, na umarni ne da na hani. Matakka ce ga ta guda ɗaya, matakka ce ta aure, amma akwai lokacin da shari'a ta yadda kai mu'amala aure, akwai lokacin da bata yadda ba. In tana jinin al'ada, dakata. Ko? Kaga doka kenan. Sallah, Allah shi ya ce ai sallah, amma aka ware wasu lokuta aka ce ba a sallah. Kakkai sallah rana za ta fito, kakkai sallah daidai rana za ta faɗi, kakkai sallah bayan la'asar, kakkai sallah bayan asuba, kakkai sallah in rana ta zo tsakiya, daidai tsakiya.
Sallah fa za ka yi, bauta Allah za ka yi, amma ka hana ka a wani lokaci. Saboda shari'a yi ne da bari. Ka yi wani abu, ka ba wani abu, ka kore wani abu, ka tabbatar da wani abu. Ba za ka zo ka ce na yadda ni zan bauta wa Allah, amma sauran mutane da suke bauta wani abu ba Allah ba, su ma na yadda duk daidai suke yi. To wannan naka daidan ya rushe. Dole in ka yadda naka daidai ne, sai ka ce duk ragowan ba daidai ba ne. To shine musulunci. Amma masu cewa to jama'a, da Yahudu da Nasara da Musulmi da Buza da wane ne, duk kowa ya je ya nasa, duk daidai ne, a haɗu a abu ɗaya, ba dai duk daidai an juya an juya dai duk dai Allah ake nufi. Ka ce a'a, ni nawa ne gaskiya, na ragowan duka ba gaskiya ba ne. An zo taron Musulmi da Yahudu da Nasara da Maguzawa da Kisik da wane ne, duka addinan nan, aka yi wani taro. Wani ba Yahudi ya burge kowa a gurin, sai kowa zai gabatar da fefa: mu addinin mu ya yarda da ragowar. Wani ma ya taso, nama addinin ma ya yarda duk ku yi ragowar. Waye waye. Kafin a zo kan Musulmi, sai wani Bayahudi ya tashi ya ce, ni fa nazari nake akan Qur'ani da hadisi, amma ni ba Musulmi ba ne, amma na kware Alqur'ani da hadisi. In gaya muku gaskiya, dukan kuna abin da kuka faɗa addinanku kuna yi, duk kun yarda daidai ne, duk ku za ku iya faɗa wannan, amma na gaya muku, ko Musulmi ya ce muku yarda da naku, ba gaskiya yake ba. Gaya muku gaskiya, sharaɗin nasu sai an yarda naka ba daidai ba ne. In gaya muku gaskiya, kan ku ɓata lokacin. Ko wani ya zo ya ce muku a'a, akwai ta samu hiya addini, ya ce to bai san addinin ba. Duk musulmin da ya san addinin Musulunci, an gina shi ne akan kore wani abu da tabbatar da wani abu. Addinin su ya fara ne fa da la, da la fa ya fara, da la ilaha aka fara, sannan illallahu. To addinin da ya fara da la, ai kaga ba addinin wasa ba ne. Kafin a ce ko ina, sai da ya ce ba mu yadda ba da duk wani abun bauta in ba Allah ba. Ba mu yadda a bauta wa kowa ba sai Allah. Ba mu yadda a karɓi saƙon Musulunci daga gurin kowa ba sai Annabi Muhammadu, shine Muhammadu Rasulullah. Duk abin da ba bauta Allah ba ne, ba biyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ne, kawai ka watsar da shi in dai addini ne. Isa malai ya ce kun ga shi gine korewa ne da tabbatarwa. Fayabtaguna al-hawa wa dhann, to su kuma suna bin san rai ne da zato. Da bin san rai kuwa komai ma sai yadda da shi. Wa yuriduna amma ja'a bihi rusul, su kauda kai daga saƙon nan da manzanni suka kawo. Alkhamisata asharata ay itizaruhum an ittiba'i ma atahum Allah bi adamul fahmi. Wataran sukan kafa hujja da rashin bin abin da Allah ya aiko musu, wai ba su gane ba. Ta ji fa, sai ce wallahi ni wa'azin da kake ni ba na ganewa. Wa qulubuna gulf, sai ce zukatanmu sun rufe. Haka Yahudu suka ce wa Annabi Musa da ya wa'azi, suka ce ka san mu zukatanmu a rufe suke, wa'azi baya shiga, amma ka bata kanka lokaci. Ko kuma gulf, zukatanmu sun cika makil, ba wani sabon abu da zai shiga, mu mun san komai. Ka sa akwai wanda zaka yi mawazi ya ce kai kafin ka sani na ma sani, na san komai, da haka ka bata fi bana buƙata. Shi ko duk mai neman ilimi, ilimi in kana ƙara zurfi a cikinsa, to yana ƙara nuna maka baka isa ba ne. Yasa kaga mutum yana neman ilimi yana jiji da kai, to sabon shiga ne. Amma in ka fara nisa a ciki, zai nuna maka kai ba kowa ba ne. Za ka ga duk abin da ka sani ɗin nan, wa ma utitu min ilmi illa qalila. Kuma za ka gane wa fawqa kulli zi ilmin alim. Kuma za ka gane la adari. Da aka tambayi Imam Malik mas'ala 40, go 25 ya ce la adari. Aka zo da mas'ala ta tambaya guda 40, guda 25 ya ce ban sani ba, 15 kuma ya ce ya sani. Za ka ga la'adari nisful ilimi. Abinda baka sani baka ce baka shina ba, yana nufin kana da rabin karatu. To shi yasa wannan suke faɗa qulubuna gulf, ko ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu. Ya kai Annabi Shu'aibu, ba ma gane da yawa da abin da kake faɗa. Kuma ba rashin ganewa bace, kafirci ne. Fa akadhabahumullah, sai Allah ya ƙaryata su, wa bayyana, ya bayyana anna zalika bi sababi dabai ala qulubihim. Wannan ya faru ne saboda an yunke zuciyarsu, ba ta son gaskiya. Wa anna daba'a, shi kuma yunki da rufi, bi sababi kufrihim, kafircin su ne ya jawo. As-sadisata asharata i'tiyaduhum, musanyawarsu, amma atahum min Allah, abin da ya zo musu daga Allah, bi kutubus sihiri, da bin sihiri. Yanzu wani duk da addu'an nan, Allah yana ji, Allah yana gani, Allah yana amsawa, Allah yana bayarwa, Allah yana da kirki, Allah shi ke da komai, shi ya ba wani ka gani har ka sa rai, ya baka wasu ma, ya ƙara maka wasu ma, komai taska tana hannunsa, samarwa da rasarwa da bayarwa da hanawa da ɗaukakawa da ƙasƙantarwa da ba da mulki da karɓa mulki da ba da kuɗi da karɓa kuɗi da ba da rayuwa da karɓe ta da ɗaga mutum sama da sauke shi, da Allah ne. Amma mutum sai ya tashi tafi gidan wani boka matsafi, ya je ya ce dan Allah ya masa tsafi yana son ya ɗaukaka, ko ya masa tsafi yana son ya yi kuɗi, ko ya masa tsafi yana son ya ci mulki. Shi yasa wani mai basira ya ce, "Oh, inna lillahi raji'un." Allah da hikima yake, in baka bi shi ba ya gama da kai. Yanzu za mu zo yaranmu su jarabawa WAEC, ko a ce wani ya samu credit 5, 6, 7, 8, 9. Ah, wannan me ya kamata yi? Yana da credit 9, medicine. Me ya kamata yi? Yana da credit 9, engineering. Me ya kamata? Yana da credit 9, huh? Law, pharmacy, wane ne? Ai ta ba da manyan kwasa-kwasai. Sai kuma yaron ka ya zo sai ya samu credit 3. Ana ɗaukar mai credit 3? Ta ce ya je ya gyara, ya gyara da kyar da kyar da kyar da kyar. In ya shiga ya ce, to tunda jarar abin ɗinsa bai kyau ba, ina ya kamata tafi? Wani department zai shiga? Ta ce ya je Islamic studies, ko ya je Arabic, ko ya je ko ya har naku ma, ko ya je mass com, ko ya geography, ko ya history, ko ya kaza, ko ya kaza. To shi kenan, sai aka je can sai jaraba ce kyau, sai aka fito aka ce wannan ya gama result ɗinsa, ya fito da first class, second class, second upper class, ana ta fitowa da su. Sai a ce ai wannan kaza ne, wannan kaza ne. To sai a rarraba duk masu ƙoƙarin nan na ƙasa ku gabaki ɗaya sun zama likitoci, sun zama injiniyoyi, sun zama lauyoyi, sun zama kaza. Waɗanda kuma ba su suka zama 'yan top na biyu sai su je su zama bankers, su zama kaza, su zama 'yan jarida, su zama kaza. Wanda suka yi na uku sai a ce waɗannan kuma ina za su? Su je su shiga 'yan sanda, su shiga sojoji, su shiga kaza, su shiga kaza, su shiga kaza. Wanda suka ƙara yiwa ƙasa sai a ce waɗannan ku je ku shiga siyasa. Shikenan su 'yan siyasa sai su ci zaɓe. Idan suka ci zaɓe sai su dawo sama. Wancan mai first class da ya je ya zama likita sai ya zama likitansa. Wancan injiniyan sai ya zama injiniyansa. Wancan lauyan sai ya zama lauyansa. Wancan ɗan jaridan sai ya zama ɗan jaridarsa. Wancan ɗan sandan sai ya zama ɗan sandansa. Na wancan jami'an tsaron sai su tsare shi, su zama nasa. To shi kuma in aka cire ma basira sai ya tafi daji, ya tafi wurin boka wanda ko sace da firamare ba shi da ita, sai je kwanta a gabansa yana neman mulki. Sai je kwanta a gabansa yana neman mulki, ya karkada masa, wani ma ya sa ya tuɓe zindir, ya wawwatsa masa ruwa, ya masa wanka da wani abu, kuma har zane shi ake. Wani banzan bazara a ƙauye a cikin daji, sai je ya zauna, sai ƙazami malam, sai ga manyan motoci mai alfarma ana zuwa ana faɗuwa a gabansa yana shirga ƙarya, wai duk ya fi masu ilimin can basira, har da zai zo i wanke su. Wata rana da 'yan Hizba suka kamo wani boka, aka ce duk ya zuba abubuwa nan, wasu barandamaye da wasu wuƙaƙe da wasu ƙoƙuna da wasu layu da wasu manyan carbuna. Na ce 'yan Hizba ku ɗebo shi shi da kayan. Asan 'yan Hizba kafin ka ce me sai gashi an ciko kayansa da hilos. Ƙoƙuna suna na Hizba, ku je ku kallo, suna su ƙoƙuna, su farantai, su wa duk kayan iska da ƙwarya da waye, duk suka ɗebo su, suka ciko, suka ɗora shi akan kayan, suka taho da shi. Amma mutane gani suke ayo garin ma zai ruguje gaba ɗaya saboda an taɓa wannan. Aka dire shi, kai yaya haka a kake ta damfara muna, kake cutar su, ka haɗa miji da mata faɗa, ka karɓi kuɗin wancan ka ce wancan ne ya masa asiri, ka karɓi na wancan ka ce wancan ce ta yi asiri, ka karɓi na fara kace baka ce ke kinta, ka karɓi na baka kace fara ce ke kinta, ka karɓi na Alhaji kace yaron sa ke masa mugunta, ka karɓi na yaron kace Alhaji ke masa mugunta, ka karɓi na wancan jam'iyyar kace za su ci zaɓe, ka karɓi na wannan jam'iyyar kace za su ci zaɓe. Sai ko ne ya ce akwai wani bakin mutum ba wanda yake ki a duniya sai kai, ka zo kai ta kallon waye baki. Akwai wani fari yana nan a bayan ka, ka kula da shi, sai ka zo kana duba farare. Ya ta haɗa rigima, malam yana karɓar kuɗi. Ce dan Allah ya yafe masa, wallahi abin ne duka dai cin abinci ne. Malam kwastomominsa akwai mata, Akwai 'yan siyasa, akwai masu kuɗi, akwai 'yan kasuwa, akwai 'yan kaza. Wani ya je yana neman sa'a ta kasuwa, wata ta je tana neman farin jini, ko tana neman miji, ko a kori kishiya, ko a kashe kishiyar, ko a haukata 'ya'yanta. Wani ya je don ya ci zaɓe, ko me INEC ta bashi, ko kotu ta bashi, ko ya rufe idon ku, ku masu zaɓen ku ta dangwala masa, ya tsafe ku kawai duk sai ku ga ba kwa ganin kowace jam'iyya sai tasa. Duk raguwan ballot paper an ka ɗaga da zai ga jam'iyyarsa kaɗai kashe gani. Sannan a ɗaura baki, a je a yi rami, a buɗe, a shiga cikin kabari, a buɗe bakin gawa, a saka mata laya, a sa allura da zai ɗinke, a ce in dai gawan nan za ta yi magana to haƙƙin jama'a zai fito. Wani ya ce a je a samu kuraye da ransu, a je ƙofar gari duka inda za a shigo garin, a je a yi rami da daddare, a binne kuran nan da ranta sai ta mutu. To duk wata rigima in ta taso bata kai ta kura ba, an danne maka ita. Ko a ce a je a samu dokuna, a hau kan dokunan a yanka su, ko a samu tsuntsaye farare a sake su kowane yanki, za ka mallaki jama'a, za ka yi farin jini, za a soka. Banzan bazara malam, a cikin ƙauye, a cikin daji, ƙazami. Amma sai ka ga yawa manyan 'yan siyasa malam wayo, manyan masana ya musu wayo, manyan attajirai ya musu wayo, manyan 'yan kasuwa ya musu wayo. Wani ba zai taɓa ba da 100,000 a yi aikin Allah ba, amma sai ya je zube wa boka dala 500,000. To malam, ba tauhidi ba, me zai ceci mutane? Amma mutane masu tauhidi tun da suka ɗauko shi suka raba, suka ɗaga shi sama, suka raba shi da ƙasa. Sai gashi yana magiya da Allah ya taimaka masa, wallahi shi abinci yake ci, da Allah ya taimake shi, wallahi ba zai sake ba. Muka ce to ayi undertaking da kai, ba za mu kai ka kotu ba, amma yi undertaking da kai. Nan wani da ya bayyana ya dinga wa mutane barazana da raƙumi, ba me aka yi masa? Kun ƙara jinsa yanzu? Tunda Hizba suka dirfafe shi, abin ya ƙare. Nan wani da ya zo bayyana a can gurin, wata mata da ta shigo garin nan, ta zo har sarakuna sai suka bata gidaje da masu kuɗi. Lokacin da muka je gurin, ta kusa siya gidajen unguwar. Na ce a ɗauko ta. Kafin ka ce mai yan Hizba sun dire ta a gabana. To ina ruwan ɗan Hizba? Shi aka ce a ɗauko mutum, ɗauko shi, zai abin da ya shafe shi. In ka isa ka ɓace. Ke me ya faru? Ta ce ai wallahi na taɓa ba ku labarin a rediyo ma da an yi. Ta ce wai wani, wai an kai ta karatu Masar ne, wai ta shiga ɗaki tana zaune, sai ta ga saman ɗakin ya buɗe, sai ta ga wani abu dogo ya sako a gabanta, harshensa haka baka ganin kansa. Sai ce mata wai shi aljani ne amma na alheri, ta koma garinsu ta dinga ba da magani, duk wani ciwon an zo gurinta ta gaya masa, shi kuma zai faɗa. Malam, duk tauhidin nan da ake karar da mutane a garin nan, malam, ka ga yadda ake cika a unguwan nan, ake cika a gidan nan, zai baka tsoro. Kama ba a karatu. Kowace ta je da roba a ruwa, sai ki rubuta buƙatar ki a takarda, sai ki kai ruwa da kuɗi. Sai wata in ta karanta, wai za ta ajiye mata takardun. Shi kuma ya zo, duk ruwan da ke gurin nan sai ya karanta musu wani abu, sai ya ba su sha. Mai neman miji, mai neman haihuwa, mai neman aure, mai neman kasuwanci, mai neman zaɓe. Aka ta kawo mana matan nan, tana ce, kai yan Hizba, me aikin ku ne? Na ce a kawo ta. Da yake mai basira ce wannan matar, idan Allah bai sa kana da tauhidi da imani kuma Allah ya taimake ka ba, sai ta rubuta ka. Ah, malam tsaya, aljani ne, kuma yanzu haka ma ya ga lokacin da ka tura aka ɗauko ni, kuma ransa ya ɓaci. Ya ce min zai bayyana yanzu ya gaya maka shi waye. Haka ba ta ce. Na ce zai bayyana yanzu? Eh, to ya bayyana. Sai ta ce a'a, sai a ɗaki mai duhu inda ba haske ko ɗaya. Na ce yan Hizba a fitar da waɗancan daga ofis ɗin can, a rurrufe taga, a rurrufe ko ina da haske zai fito, a shiga da ita ciki ta nuna shi. Aka je aka ciccire kayayyaki, aka rurrufe taga, aka rurrufe ko ina. Yan Hizba suka tsaya suna jiransa. Sun zazzara ido, yan Hizba suna jira su ga aljani ya bayyana. Shiru. Ha aka zo wajen, sai suka ce kai da Allah, mutum da bai bayyana ba mu ji koma sama. Aka dawo sama. Na ce yaya, ya bayyana? Suka ce bai zo ba. Su ce wai ya ce zai zo min da daddar 12n dare, in jira shi, ba zai bayyana a Hizba ba, amma lalle 12n dare zai zo ɗaki na. A da ce min, amma fa malam, da Allah kaka ji tsoro. Kaga yanzu gem ya koma gidana kenan.
Mu kuma muka biya mutane, a to shikenan, ajiye ta, insha Allah da 12 dare ni ko zan tsaya in jira shi. Malam, har 12 da kwata yana bacci na. Da safe na ce mata, ke to bai zo ba. Ashe yan jarida duk sun ji labari, an ce Malam Daura zai ga aljani gobe, za mu ji labari da safe me zai faru. Da aka zo aka taru, ke ina aljanin da kika ce? Ta ce ai jiya bai zo ba, amma yau kam, yau kam, yau kam malam zai zo maka da wata irin sifa mai ban tsoro, mai razani, mai firgitarwa, kuma ya ce ka ɓata masa rai, kuma ka sa an ɓata masa rai, da ka shirya. To ni logic ɗin da na ga yarinyar nan ta yi amfani da shi shine, yanzu a daren nan da muke jira aljanna yanzu, sai aka wayi gari na tashi ba ni da lafiya misali, kaga ya zama me? Sai mutane su gasgata ta. Ko kuma a ce Allah ya kaddara ashe a wannan daren zan mutu, kaga ya zama fitina. Sai Allah ya kaddara a wannan daren sai na mutu, sai kawai jama'a su ga an fito da gata sha, sai haba ya ki maiwa Allah ta kashe Daura ma. To abinda na addu'a kenan kawai, abinda na addu'a kenan, nace Allah ina roƙonka kan na mutu a daren nan, kan kuma wani abu ya same ni a daren nan, domin wannan yarinya za ta halakar da mutane, tunda har sarakuna a lokacin suna binta da masu kuɗi da masu mulki. Idan ba mai maganin ta ba a wannan ranar, to mu kam al'umman Kano mun shiganga. Dan kaga taron da ake yi, dan kafin 'yan Hizba su fito da ita, gayyan mutanen unguwar ma da yawa sun haɗu. Malam, gari ya waye, na fito lafiya lau. Ina zuwa kawai na ce a tattara ta da nata inata da komai nata, duk a ruguje gudun, duk a ruguje komai, a kore ta. Shikenan abin ya kare, kadarinta ya kare. Sai wani ya kira ni daga Lagos a lokacin, aka ba shi lamba ta, kira ni sai ya ce wai ai wannan matan matarsa ce. Ya ce a to sai me? Kuma hadda ce mun wai ai a Adamawa nake, in ka tambayi Sheikh Balalo ma zai gaya maka ni, ya san ni. Na ce to in Sheikh Balalo ya san ki kuma ba shine ma kika ƙara lalacewa ba, tunda malamin tauhidi ai ƙara rushe ki zai yi. Da na je Adamawa ma sai da ta suka zo. Da na je Adamawa zan yi wa'azi, sai da suka zo, saboda abin ya karye, duk kuɗin da take samu ya lalace. Ita da mijinta suke damfara, shi na jin ko ma'aikacin banki ne, shi take tura kuɗin da aka samu. To irin wannan yanzu dan Allah malam, a ce an wayi gari an lalace, baka da Allah, baka da shari'a, baka da addu'a, ka tafi wajen yarinya ƙarama wacce taimaka wayo ta karɓe maka miliyoyin kuɗi ta ce za ta baka mulki. Yasa malam, wanda ba zuwa karatun tauhidi yayi asara. Fa aka zabahumullah, to yake cewa itaduhum amma atahum min Allah bi kutubus sihir, sun musanya abin da ya zo musu daga Allah da tafan sihiri. Wa anna taba'a kama zakara Allah zalika fi qawlihi nabadha fariqun min alladhina utul kitab, wani shashi daga mazuwa littafi sun watsar da littafin Allah, wara a zuhurihim, a bayansu, ka annahum la, kama ba mu sani ba. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki, suka ba abin da shaydanu suka karanta akan mulkin Annabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman. Asabi'ata ashara nisbatu batilihim ila al-anbiya'i, sai suka ce wai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya jero Annabi Sulaimanu a cikin annabawa, sai suka ce kai jibi, wai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana saka Sulaimanu a cikin annabawa. Suka ce ai mai tsafi ne, wai Annabi Sulaimanu mai tsafi. Shine Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaimanu bai zama kafiri ba, walakin na shayatina kafaru yu'allimuna nasa sihir. So da an ce a lokacin sa sihiri ya yadu, saboda shi ya zo da mu'ujizozi ta hanyar annabta, sai mutane kuma suka fito da sihiri. To shine karɓe littattafan sihirin, sai ya rami ya binne su. To bayan zamaninsa ya wuce, sai Iblis ya je ya nuna mutanen garin cewa ga wasu littattafai nan, wannan hatimin Annabi Suleimanu ne. Ai daga nan maganar hatimin Annabi Suleimanu ta shigo cikin ƙasar nan. Akwai wasu littattafai suna nan sunansa hatimin Annabi Suleiman. Wai aka ce wai da zobe ma yake mulki, sai ka ce wani ba Indiya, wai da zobe, wai zoben Annabi Suleimani ne, hatimin Annabi Suleimani ne, baro uwa uba. Ha?
Ana nan da ana rubuta takardar, kaga an yi matse fata, an yi macijiya, an yi kunama da ayoyin Allah, a ce hatimu Annabi Suleiman ne. Wa qawlihi ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Haka su jingina Annabi Ibrahim yahudanci ko nasaranci, Allah ya ce babu ɗaya kanwa biyu, baba Yahudi ba ne, baba nasare ba ne, baba maguje ba ne. Athaminata asharata tanaquduhum fil intisab, wato warwarar juna a cikin danginansu. Wata ran su jingina kansu ga mutanen kirki, wata ran su jingina kansu ga mutanen banza, wata ran su jingina kansu ga mutanen kirki amma ko ba sa son abin kirki. Yanzu wani zai ce maka shi masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, haka ne. To masoyin Annabi Muhammad me ya kamata yi? Kamata ya bi shi, ya girmama shi, ya mutunta shi, ya ga darajarsa, ya fifita komai nasa, ya watsar da ƙungiyarsa, ya watsar da ɗariƙarsa, ya watsar da shehinsa, in dai ba Annabi zai nuna masa ba. To da Annabi kake so. In magana Annabi za yi, kowa ya zo a yi. In magana wani za yi, kowa ya tafi ya nasa. Yantasibuna ila Ibrahim, suna jingina kansu ga Ibrahim, ma izharihim tarkatibaihi, amma kuma a zahiri ba sa bin sa. At-tasi'ata asharata qadahuhum fi ba'd salihina, suna sukan wasu nagartattun bayi, bi fi'il ba'd al-muntasibina ilaihim, saboda aikin wasu shashi masu jinginuwa gare su. Yanzu ka zo kana zagin Muhammad dan Abdul Wahhab, ko kana zagin Ibn Taymiyyah, ko kana zagin Ibn Qayyim, ko kana zagin Sheikh Abdul Qadir Jilani, ko Sheikh Ahmad Tijani, ko Sheikh Ibrahim Kaulaha, ko wani waye, saboda mabiyansu. Kamata ya kaga shi Ibrahim Kaulaha, shi Ibrahim Kaulaha me ya faɗa wanda baka yadda ba, me Ibn Taymiyyah ya faɗa baka yadda ba, me Ibn Qayyim ya faɗa baka yadda ba, me Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa baka yadda ba, me Sheikh Abdul Qadir ya faɗa baka yadda ba. A littafinsa ka tabbatar shi ya faɗa, ko in shi ya faɗa ka tabbatar ya faɗa kuma ya dace da gaskiya, sai kai me? Sai ka karɓa. Shehu Ahmadu Tijjani malami ne, Shehu Abdul Qadir Jilani malami ne, Ibn Taymiyyah malami ne, Sheikh Abdul Wahhab Muhammad bin Abdul malami ne, Ibn Qayyim malami ne, ko Sheikh Ibrahim Kaulaha malami, duk waɗannan malamai ne, amma dukkaninsu ba ma'asumai ba ne. Mu aqida mutahallis sunna duk ba ma'asumi. Dukkansu malamai ne, za su iya zuwa da abin daidai a karɓa, za su iya zuwa da ba daidai ba a watsan musu. To yanzu mabiyan kowane ɓangare da ganin su ce za ka ce a watsan musu. To wannan shine sunna. Sai kaga wata gaskiya, gaskiya ce tsabata, amma ta fito daga Shehu Ahmad Tijjani, ko kuma kana izala, za ka karɓa? Gaskiya ce fa, amma daga Shehu Ahmad Tijjani, za ka karɓa? Saboda me? Gaskiya ce tsagwaranta ta fito daga Shehu Ahmad Tijjani, kuma kai ɗan izala ne, za ka karɓa? To gaskiya ce ta fito daga Shan Muhammad bin Abdul Wahhab, ba Wahabi, kai kuma kana ɗariƙa, za ka karɓa? To yanzu kana karanta littafin Shehu Ibrahim Kaula, sai ka ga ya faɗi wani abu gaskiya ne, wannan abin da ya faɗa daidai ne, ya dace da Ƙur'ani da sunna da manhajin salafus salih, amma fa a littafin Shehu Ibrahim Kaula ka gan shi, za ka ɗauka? Sai kuma kaga wani abu a littafin Ibn Taymiyyah ko littafin Ibn Qayyim ko littafin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, amma ya saba Qur'ani da sunna, kai kuma izala kake, zaka ɗauka? Kai kuma sai kaga wata magana a cikin littafin Sheikh Ahmad Tijani ko Sheikh Abdul Qadir Jilani ko Sheikh Ibrahim Kaulaha, amma ta saba Qur'ani da sunna, amma dariƙa kake, zaka ɗauka? To saboda haka ita gaskiya gaskiya ce, ko daga bakin wa take a karɓe ta, ƙarya ƙarya ce. So da haka dan ka soki wani malami ko ka zagi wani malami, ba shi ya nuna ka iya wa'azi ko ka iya karantawa ba. Me ya faɗa wanda baka yadda baka ce Allah ya masa rahama ya yafe masa, wannan ba daidai ba ne. Allah ya masa rahama, wannan da ya faɗa daidai ne. Shikenan. In dai har Yahudu, har shaiɗan zai gaya Abu Huraira gaskiya, Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kazo. Da Abu Huraira ya shaƙi Iblis, ya ɗaukan masa makaushi, ya ce sai ya kai shi gaban Annabi ya tabbatar kuma ba abin da zai fitar da shi, dan an zo karo na uku. Ya ce ka sake ni zan gaya maka wani fahami. Ya ce gaya mun. Ya ce in za ka kwanta bacci ka karanta Ayatul Kursiyu, za ka tashi lafiya. Duk wani bala'i na Iblis ba zai iya cutar da kai ba matuƙar ka karanta Ayatul Kursiyu kafin ka kwanta. Ah, Abu Huraira ya ji fa'ida, sai saki tafi, ya sake shi. Sai da ya zo ya ce ya Rasulallah, mutumin nan fa da na kama kaza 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 ya ce min kaza. Sai ce Sadaqaka wa huwa khabith ko kadhub. Ce ya maka gaskiya, amma kuma shi ƙazanta ne, shi datti ne, shi dauɗa ne, shi najasa ne, amma ya yi me? To an gaskiya za ta fito daga bakin Iblis, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ce. Na'am, shi ba a yabe shi ba, shi din aka ce shi ƙazanta ne, shi datti ne, shi dauɗa ne, dan khabis komai ya shiga ciki. Amma sadaqaka da ya ce Ayatul Kursiyu tana maganin Iblis, to shi ya faɗa kuma gaskiya ne. An samu takarir kenan. Da ba dan Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ba, da ba za a karɓa ba. Kenan wannan ya zama sunna, as-sunna at-taqririyya, at-taqririyya. So da haka haka addini yake, in ka gane shi ba ka da problem. Gaskiya ce magana ka kawai, wanda ya faɗe ta ka karɓa, wanda kuma ya watsar da ita ka watsar da shi, ko da ku a cikin ɗariƙa ka ko ƙungiyar ka yake. In ba haka ba, to za ka bar wata ɗariƙa ka koma wata ɗariƙa. A inda kake sai kaga shi ma an zo ana girmama wasu abubuwan da ba nassi ba, ana girmama wasu abubuwan da ba dalili ba, ana girmama wasu abubuwan da ba kitabu da sunna ala fahimu salaful umma ba. To in ka waye, sai kai ƙungiya da basira, sai kai ɗariƙa da basira. Ai ba sai ka fita daga ɗariƙa ka ba, shine ka ce duk abin da ke cikin ɗariƙar ya saba Qur'ani da sunna na watsar. Sai ka ga me ya rage. Abin da ya rage sai kai ta yi. Ba sai ka fita daga ƙungiyar ka ba, ka ce duk abin da ke cikin ƙungiya ta wanda ya saba Qur'ani da sunna da salafin umma na watsar da shi. Abin da ya rage sai ka karɓa. Shikenan, da a zauna lafiya. Ko ba shikenan ba? Amma har abada ba za ka iya rushe wani abu ya koma guda ɗaya ba. Ina tabbatar ma iya wa'azinka ba za a daina abin da kake son a daina ba. Sai dai kawai ka wayar da kan mutane su gane ko yana da illa ko yana da amfani. Amma babu wata gaggawa ko sauri. Kakka ce ai yanzu muna nan mun ci mutuncinsu, mun wulaƙanta su, an yi dariya, an yi shewa, an yi murna, an yi farin ciki. Ba shine gayar wa'azi ba a karama kai. Gayar wa'azi shine a gane gaskiya. In kuma an gane gaskiyar nan, ba kai aka bi ba, Allah da manzansa aka bi. A shiga ƙungiya don a je a taimaki musulunci, ana ɗariƙa don a taimaki musulunci, amma a cikin ɗariƙa kaka kuskura ka karɓi abin da ka tabbata ya saɓawa abin da Allah ya ce, ya saɓa abin da manzon Allah ya ce, ya saɓa abin da sahabbai suke kai na ijma'i. In a ƙungiya kake, kakka yadda ƙungiyar nan ta kawo maka abin da ya saba Qur'ani ko ya saba koyawan manzon Allah ko ya saba wa ijma'in sahabbai. Sauran abubuwa duk suna da sauƙi, amma ukun nan: littafin Allah, sunnar Annabi, ijma'in sahabbai. In sahabbai ba su ijma'i ba, suka yi saɓani, suka yi ƙauli uku, huɗu, biyar, a cikin mu zaɓi ɗaya. Amma in suka yi ijma'i, ba a keta wannan ijma'i. Shi sa kuka ga malam ya ce, kun ga abin da suka ce kenan ko? At-tasi'ata asharatu, kaga sai a soke ka a ce ai dan wahabiya ne, to sai me? Dan ɗariƙa ne, sai me? Me a ɗariƙar? Me a wahabiyancin? Lokacin da muka sa darasin al-usul salasa, so ne ce ai wannan littafin an ce na Muhammad bin Abdul Wahab ne. Nace to alhamdulillah. Sai na siyo kwafi da yawa, nace kowa je kai wa malamin sa ya gaya mana abin da ba kyau a ciki, sai mu rigar da shi. Aka rarraba malaman zaure littafin. Wani har yanzu bai dawo min da shi ba. Na ce a bangon gashi, tabba a bangon an sa Muhammad dan Abdul Wahab, amma a cikin ka duba ka ga me ya faɗa a cikin littafin wanda kake da tabbas wannan maganar tasa ba daidai ba ce, mu ma mu wurgar da ita, tunda ai to sai mu dan mun wurgar da maganar Muhammad bin dan Abdul Wahab ta saba Qur'ani da hadisi. Shi aka turo mana ko shi aka aiko mana? To ko za a tambaye mu akan sa ranar alkiyama? Shikenan, littafi ya wallafa, ya ce ga abin da ya sa ya wallafa shi, sai mu duba mu ga ya cika sharaɗin wallafawar. In ya yi daidai mu ɗauka, mu masa addu'a, mu amfana da littafin. Mun ga wani abu a ciki wanda muke da tabbas ya saba ijma'i, sai mu aje. In ba ijma'i ya saba ba, saɓani ne na malamai, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce, shi ma ya ce, to ya zama saɓani kenan. Shi kuma saɓani, Sheikh Usman Dan Fodiyo ya ce idan ka kware a malanta, to ba za ka wa mutum inkari ba in yayi abu sai abin da aka yi ijma'i akan ba a yinsa, ko aka yi ijma'i akan halaccinsa, ko aka yi ijma'i akan haramcinsa. Amma idan abu malamai sun yi saɓani, wasu sun ce a yi, wasu sun ce ka a yi, to ice sai dai ka wa mutum hikima ka wayan masa da kai. Amma ana ƙalubalantar mutum ne idan ya zo da abin da ƙarara ƙarara ya saba Ƙur'ani, ko ƙarara ƙarara ya saba koyarwar manzo Allah, ko ƙarara ya saba wa ijma'in malamai. Amma aka ce Malikiya ta ce, Shafi, yanzu misali An rasa ruwa, an rasa abin taimama, ya za a yi? Lokacin sallah ya yi, babu ruwan alwala, babu ƙasar taimama. A cikin Ƙur'ani ba faɗi abin da za a yi na gaba ba, hadisi bai zo mana da me za a yi a gaba ba. Ya zami? Da aka tambayi Imam Malik me za a yi idan babu ruwan alwala, babu ƙasar taimama, ya ce ka ai sallah, ka arama, kai zaman ka kawai. Yanzu a fato Imam Malik, kana jirgin sama, babu ruwan alwala, babu ƙasar taimama, azahar ta zo bata ta wuce, la'asar ta zo bata ta wuce, isha ta zo bata ta wuce, asuba ta zo bata ta wuce. In kuma ka fito daga jirgin, waɗannan salolin duka ba za ka rama su ba. Fatawar Imam Malik kenan. Wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yakina mazhaba. Amma da aka tambayi Ibnul Qasim, Ibnul Qasim sai ya ce za a yi sallar, za a rama. Ibnul Qasim fa babban almajirin Imam Malik ne, amma sai ya saba Imam Malik a fatawar, ya ce za a yi sallar, za a rama. Aka ce malamin ka ya ce ba za a yi ba, ba za a rama ba. Ce ni kuma na ce a yi, a rama. Kenan muna jirgi inda babu, ko muna gurin da babu ruwan alwala, babu ƙasar taimama, a wajen Ibnu Qasim mu yi sallar haka, mu kalli gabas mu yi sallah ba alwala ba taimama. Idan an sauka kuma mu zo mu rama waɗannan sallolin again. Da aka tambayi Malam Ashabu, kai me zaka ce Malam Ashabu? Sai ya ce eh, na yadda ni ai sallar a hakan, amma ba za a rama ba. Da aka tambayi Malam Asbagu sai ya ce ban yadda ai sallar a haka ba, amma a kirgatan an sauko a rama. Da aka tambayi Malam Qabisi, zul ilmi yumi li ardihi bi li aidin wa wajhin littayammumi madalaba, yace a'a, ai tunda dai kana sama to ƙasa tana ƙasa, sai kai ima'i, ka nuna ƙasar, kai haka, sai ka shafa a fuskar, ka shafa a hannunka, sai ka tada sallah. Yanzu wannan akawal ɗin guda biyar duka suna cikin mazhabar Malikiya. Yanzu ka ce Imam Malik bai kyauta ba tunda ya ce ba za a sallah ba za a rama ba? Ka ce almajirinsa ya kalubalance shi saboda ya ce ya yi sallah za a rama? Ko ka ce Ashabu ya kalubalance Ibnu Qasim ya ce ba za a rama ba? Ko Malam Asbagu ya kalubalance su ya ce za a rama? Ko kuma Qabisi ya saba musu gaba ɗaya da ya ce ai ima'i, ai taimama? Duk wani akawa ɗin ana hakaito su. In aka zo magana kabalu da sadalu a Malikiya, kauli nawa ne? Biyar ko shida? Ko suka ce za a yi kabalu a farilla, za a yi kabalu a sunna. Ma'ana in ka tashi sallar farilla kai kabalu, in ka tashi sallar farilla ma kai kabalu. Wasu ka ce a nafila kenan. Wasu ka ce in ka tashi sallar farilla kai sadalu, in ka tashi nafila kai kabalu. Wasu ka ce a in ka tashi farilla kai kabalu, in ka zo nafila kai sadalu. Wasu ka ce a'a, ainihin asali kai kabalu, kai sadalu, amma kai kabalu ba matsala. Ma'ana an baka zaɓi. Haka a kawal suka dinga tafiya, suka dinga tafiya, suka dinga tafiya. To amma duka wannan sai ka ɗauko, akwai hadisi? In akwai hadisi, mai hadisi ya ce? Hadisi ya ce annabi ya ɗora hannunsa na dama a nan, to shikenan. Ya ce duk annabawa ma haka suke yi, don haka duk maganganun can sun tashi daga aiki. Mai tashin maganganun malamai daga aiki shine manzon Allah kaɗai, sallallahu alaihi wasallam. Da an samu magana annabi, ko kauli dubu kuka yi, magana annabi ta saba, to duk kauli dubun nan naku ya rushe. To da an samu magana mai shari'a, annabi shine mai zuwa da shari'a, maganarsa ta rushe ta kowa. Amma maganar Shafi'i ba za ta rushe ta Maliku ba, ta Maliku ba ta rushe ta Shafi'i ba, ta Ahmad ba ta rushe ta Abu Hanifa ba, sai dai a hakaito su gaba ɗaya, a karanta maka gaba ɗaya, a ce ga abin da suka ce. Wannan shine saka muna fata Allah ya samu dace. Domin tashi kenan, sai mu tashi na 20 kenan ko? Yau ya ce ka qadahil Yahudi fi Isa wa qadahil al Yahudi wa nasara fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda zaka ga saboda Yahudi suna sukan mutanen Annabi Isa, suna sukan musulmi saboda waɗannan dalilin. To sai mu tashi na 20, Allah ya sa mu dace.